A daren nan ba wai za mu tattauna kan kalaman siyasa da suka gabata ba ne, kuma ba wai za mu yi magana ba ne kan labarai irin na yau da kullum. A'a, zan ɗauke ku ne zuwa wata tafiya cikin ƙarƙashin ƙasa, zuwa wurin da ya kai mita 600 daga saman ƙasa, inda za mu tarar da wani wurin da hasken rana baya kaiwa, tauraron ɗan adam baya hango shi, kuma idanun jami'an binciken ƙasa da ƙasa ba su isa su leƙa shi ba. Za mu je da ku zuwa cikin Isfahan, musamman kudancin tashar Natanz, a wani tsauni mai suna Jabal Alfas, wato Dutsen Fas. Masu sauraro, a shekarar da ta gabata a cikin irin wannan watan, lokacin da Amurka da Isra'ila suka yi zaton sun kai hare-hare masu ruguza komai kan tashoshi irin su Fardo da Natanz, har ma suka lalata hanyoyin shiga ramukan ƙarƙashin ƙasa, mahukunta a Tehran suna kallo suna kuma ɗaukan darasi. Sai dai tambaya shine, me ya biyo baya? Masu sauraro, sun yanke shawarar haƙa rami mai zurfi, zurfin da ɗan adam ba zai iya misaltawa ba. Bari na muku bayani ta yadda za ku fahimta. Masu sauraro, idan za mu kwatanta zurfin da ya kai mita 600 da misali mafi kusa da za ku iya fahimta, za mu kwatanta shi ne da wannan ginin Burj Khalifa mafi tsayi a duniya, wanda nisansa ya kai kimanin mita 828, wato ya fi ramin da Iran ta haƙa da mita 228. Amma Iraniyawa suka haƙa wannan rami wanda zurfinsa ya daidai da irin manyan gine-gine, sai dai su sun yi shi ne zuwa ƙarƙashin ƙasa, kuma ba a cikin ƙasa mai laushi suka haƙa shi ba. A'a, sun haƙa shi ne a ƙarƙashin manyan duwatsu na Zagros masu matuƙar taurin gaske, waɗanda su ne mafiya tauri da aka sani a ɗabi'ance. Wanda a yau, masu sauraro, Amurka ta fito fili ta amince ta hanyar rahotannin sirri da suka fito daga cibiyar tsaron ƙasar ta cewa ba ta da ƙarfin da za ta ruguza wannan tasha. Hatta bama-bamanta mafiya ƙarfi da ke fasa kankara a ƙarƙashin ƙasa, wato bama-baman GBU 57 waɗanda nauyinsu ya kai dubban kilogram, idan ta jefa su akan waɗannan kurmayen duwatsun suna zama tamkar wasan wuta na yara ne. A yanzu haka babu wani makami a doron ƙasa da zai iya ko kankare saman wannan tasha. Hanya ɗaya tilo ta ruguza wannan wuri ita ce amfani da makaman nukiliya na musamman, wanda kuma hakan ke nufin ƙaddamar da yaƙin duniya na uku, kuma babu wata ƙasa da ke shirye ta buɗe ƙofofinsa. Sannan masu sauraro, abin bai tsaya kawai a ƙarƙashin ƙasa ba. Babbar matsalar leƙen asiri da ke fuskantar Washington ita ce makanta. Ba wai muna magana ba ne kan rami mai ƙofa ɗaya wanda ta nan ake shiga a fita. A'a, muna maganar wasu ramuka ne da suka sarƙafe kamar gidan gizo-gizo. Hukumar leƙen asirin Amurka ta gano ƙofofi guda huɗu, amma ta tabbatar da cewa waɗannan ƙofofin ruɗu ne kawai. Babban haɗarin shine ƙofofin shiga da fice na sirri waɗanda suka miƙe zuwa gwamman kilomitoci a ƙarƙashin ƙasa. Ƙofar shiga ta asali na wannan tasha na iya zama wani ƙauye ne da ke maƙwabtaka ko kuma bayan wani tudu mai nisa wanda ba za a taɓa kawo zargin wurin ba. Wanda masu sauraro, batun ya zama ta yaya za ka kai hari kan abin da baka san inda ya fara ba, balle ma ka san inda ya ƙare. Wanda ya zama tun da kai hari ta sama-sama ba abu ba ne mai yiwuwa, to yaya batun kai hari ta ƙasa? Shin runduna ta musamman ta Amurka, kasurgumar rundunan nan, ba za su iya kai farmakin ƙunar baƙin wake ba ne domin tada wurin daga ciki gaba ɗaya? Masu sauraro, ma'aikatar tsaron Amurka da kanta ta yi watsi da wannan zaɓin. Turawa da dakaru zuwa zurfin wurin da ya kai mita 600 a cikin jerin ramukan da ba su da taswirarsu, wurin da ke cike da tarkuna da manyan ƙofofin kankare, zai zama tamkar tura sojoji ne zuwa kabarinsu ba tare da wata dama ta yiwuwar nasara ba. Hatta Trump kansa, wanda ya yi barazana a baya, ya fahimci cewa tura dakaru ta kasa zuwa wurin wani yunƙuri ne na hallakar da kai a fagen soja wanda babu tantama a kansa. Wanda a daidai lokacin da ake cikin wannan fidda tsammani ta fuskar soji, sai ga wasu rahotanni na fitowa daga kafafen yaɗa labaran Amurka waɗanda ke magana kan wasu tsare-tsare na daban. Rahotannin na cewa a rushe tashar iskar gas mai guba ta Iran, sannan a yi amfani da sinadarai masu guba da za su daɗe har sama da shekaru 100 suna rayuwa a wurin. Wanda wannan gaba ɗayansa labari ne na Hollywood kawai. Masana kan makaman ƙare dangi sun san cewa wannan zancen iska ne kawai, domin babu wani iskar gas mai guba a tarihin ɗan adam da zai iya daɗewa har tsawon ƙarni guda. Hatta iskar gas ɗin nan ta VX, wanda ita ce mafi haɗari a iskar da ke shiga har cikin jiki da ɗan adam ya taɓa ƙirƙira, tana narkewa a wuri ne bayan wata 6. Kuma ko da a ce sun yi amfani da shi, Akwai manyan injiniyoyin tace iska a tashar da za su iya tsabtace wurin da ma iskar baki ɗaya, wanda ya zama kawai suna sayar da farfaganda ne ga al'umma, domin a zahiri ba su da wata tabbatacciyar mafita. Amma yayin da Washington ke ɓata lokaci akan wata muhawarar da bata da amfani, akwai wani agogon da ke tsoratar da Isra'ila da ƙasashen Yamma, wanda ke ci gaba da tafiya a nitse a ƙarƙashin duwatsun Pars, wato agogon nukiliya. A yau Iran tana da kimanin kilogram 440 na sinadarin uranium wanda aka tace shi zuwa kashi 60. Bari na fassara muku irin firgicin da ke cikin wannan lissafin. Wannan sinadari na uranium, wanda a yanzu yake kama da wata iska a cikin bututu, bai kai ga zama abin fashewa ba tukunna. Amma a cikin wannan katafariyar matattara mai ban tsoro da kuma na'urori masu sarrafa sinadarin na zamani ƙirar IR6, tsawon wannan lokaci Iran ke buƙata domin kaiwa ga tace shi zuwa kashi 90 na makamin ƙare dangi, wato bom ɗin nukiliya? Masu sauraro, mako 2 ne kacal, sannan a ƙara mako 3 zuwa 4 domin mayar da shi guda-guda, ko abin da ake kira a turance da metallic core of the bomb. Muna magana ne kan wata 3 kawai, wato kwanaki 90, Iran za ta iya ƙera makaman nukiliya tsakanin 15 zuwa 19. Masu sauraro, bama-baman nukiliya guda 19 da za su iya ƙone Gabas Tsakiya baki ɗayanta za a iya ƙera su cikin kwanciyar hankali da lumana. Yayin da Amurka kuma duk rurun zaki da ta ce za ta yi a Iran, ba ta iya ta jefa ko dutse guda ɗaya akan rufin wannan tasha ba. Kuma a nan ne muka zo ga babban al'amari mafi sarƙaƙiya, wato matsalar da ke haukatar da ƙasashen Yamma. Jami'an bincike na Hukumar Makamashin Nukiliya ta Duniya sun ziyarci ko'ina a Iran, sun zagaya duk tashoshin nukiliyar ƙasar in banda wannan wurin. Tehran ta rufe ƙofofin wannan wurin, ta ce sam ba za su shiga ba. Shin masu sauraro, kun fahimci me hakan ke nufi kuwa? Hakan na nufin cewa duk abin da ƙasashen Yamma suka sani bayanai ne kawai sama-sama, kintace da kuma hasashe. Amma asalin gaskiyar abin yana binne a cikin duhu. Kuma tambaya a yanzu shine, shin da gaske ne har yanzu Iran tana matakin tace sinadarin uranium, ko kuwa, masu sauraro, ku saurara da kyau, sun riga sun ƙera makamin nukiliya har ma sun ɓoye shi a ƙarƙashin duwatsun Pars? Ni a nawa ra'ayin ina ganin cewa matsayar siyasa ta ƙarshe ta ƙera bom ɗin nukiliya ce har yanzu ba a cimma ta ba a ƙasar, ko kuma ba a bayyana ta ba. Amma ƙarfin iko, ƙarfin ilimi da kuma ƙarfin kimiyya duka Iran ta mallaka. A yau Iran tana tsaye a gaɓar nukiliya. Abin da ya raba ta da shi shine kawai matsayar da wani mutum ɗaya tilo zai ɗauka a Tehran. Saboda haka a yanzu, a daidai wannan lokaci da muke magana da ku, Amurkawa sun riga sun gama fahimtar gaskiyar cewa babu wani bom ko hari ta ƙasa ko yunƙuri na zagon ƙasa da zai iya aiki akan wannan dutsen na Pars. Hanya ɗaya tilo da ta rage wa gwamnatin Amurka mai ɗaurewa ita ce a zauna a kan teburin tattaunawa. Idan kun fahimta, masu sauraro, zaman tattaunawar diflomasiyya da za a yi a ranar Juma'a ba wai dabarar siyasa kawai ba ce, a'a, tabbatar da gazawa ce a gaban gagarumin tsaron wannan yankin. Idan har duniya ta wayi gari gobe aka sanar da cewa Iran ta zama ƙasa mai makaman nukiliya, to ku riƙe wannan suna da kyau, wato Dutsen Pars, dutsen da ya haɗiye barazanar Amurka sannan ya sauya tsarin ƙarfin ikon Gabas ta Tsakiya har abada. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.